Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 52 na yau January 14, 2023. Wato episode 52 na yau January 14, 2023. An ɗaura aurena da Abdulrahman a babban birnin Yobe, wato Damaturu. Bikin ya ƙayatu sosai, wanda ya tara da yawan maza 'yan gay da maza 'yan bisexual da kuma mata 'yan lesbian da kuma normal people. Muna tsakar dinner namu ne Abdulbatun ya kira ni yake ce mini Ajuwa ba ta da lafiya. Cewa na yi kawai Allah ya sauwaƙe, sai na dawo, na tafi Sokoto. Mun more ma amarcinmu a babban otal da ke Damaturu na tsawon one week, sannan muka tattara muka dawo gida. Tunda na yi fakin motata na shiga faɗuwar gaba, Abdulrahman tuni na sallame shi. Na shiga gidan, Alisa tana ‘yan goge-goge, Ajuwa da mamanmu suna kallo. Ajuwa ta rame sosai, na tausaya mata. Na durƙusa na gaishe da mominmu, ta amsa fuskar ta babu yabo babu fallasa, sannan na tambaye ta lafiyar Ajuwa. Nan take ta zayyano mini yadda suka yi da Abdulrahman. Kamar yadda ita Ajuwa ɗin ta yi mata bayani. Na ce, tun da hakan ya ga ya fiye masa, ki ƙyale shi, ga shi ga duniyar nan. Mominmu ta ce ni ma dai haka na ce mata. Na tashi zan shiga ciki, Ajuwa ta ce, "Bro, ara min wayarka." Hankali na kwance na bata wayar. Na san tun asali Ajuwa ba mai bincike ba ne a waya. Na tashi na shiga ciki, Ajuwa kuwa daga buɗe wayar gallery ta shiga. Kwaram sai ga hotuna na ni da amaryata Abdulrahman, abin ba kyawun gani. Ta shiga messages, saƙonnin soyayya da ban riga na goge ba wanda muka yi da Abdulrahman. Murmushi Ajuwa ta yi ta ce, "Allah na gode ma da ka sanya zatona ya zamto gaskiya." Mom ta ce, "Me ya faru?" Ajuwa ta zayyane mata zatonta, wato dama tun sanda ta bar mu ni da Abdulrahman, ranar da na fara ganin sa har ya zuwa ga tambayar ta ɗin nan da na yi. Ta kuma nuna mata hotunanta da muka ɗauka, sannan kuma ta zayyano mata ɓoyayyen sirrina. Babu abin da mahaifiyarmu ke faɗa sai, "Ajuwa kin cuce ni, me yasa kika yi bar mu muna cin dukiyar da aka same ta ta hanyar?" Kuka ya ci ƙarfinta, sautin kukanta na jiyo ya sa ni fitowa daga ɗakina zuwa falon na ga me ke faruwa. Abdul, Allah ya tsine ma. Allah ya la'ance ka Abdul, la'anta mafi muni. Abdul, na yi nadamar haifuwarka, Allah ya nisanta ka daga rahamarsa. Tana maganar ne ina jin wani abu yana shiga jikina. Nan take na fara fita hayyacina. Daga ranar ban san inda kaina yake ba, sai dai kawai na tsinci kaina ina mai wannan rayuwar. Game da al'amarin samarin Nur kuwa, na kasance na taɓa mafarki da saurayi mai siffa irin taka, cewa na kasance a cikin wani kogo mai duhuwa, babu ko ɗigon haske a cikinsa, mafi ƙumsi da zafi da izaya. Ina cikin kogon ne na hango wata gagarumar wuta tana ci. Da sauri na ƙaraso ga wutar zan faɗa cikinta, sai na ji an ɗauke ni tsaf an aje ni gefe. Na juyo da kaina na ga waye, sai na ga saurayi fari dogo kyakkyawa ma'abocin kwarjini da haiba yana murmushi a gare ni. Da na farka na fara bincike a madubin tsafi na, amma ban iya ganin komai ba sai duhu. Da na tsananta da bincike sai madubin ya fashe. Mamaki da tsoro ya kama ni, duk iya siddabaruna na kasa gano fassarar mafarkina. Don haka na samu wani malami na masa bayanin mafarkin da na yi. Malamin ya duba sannan ya ce, "Wannan saurayi da ka gani yana daga cikin wasu samari da ake ce masa samarin Nur, kuma zai taimake ka ne a lokacin da kake tsananin buƙatar taimako, kuma a lokacin da idan ba shi ba, ba za ka taɓa iya samun wannan taimako ba." Na ce masa, "Su waye samarin Nur?" Malamin ya yi murmushi ya ce, "Samarin Nur wasu samari ne da matsubbata suka samu bayaninsu taƙaitacce tun a ƙarni na 18. Cewa samarin Nur wasu samari ne da za su zo a wani ƙarni wanda a lokacin an kasa gano wani ƙarni ne. Samarin Nur za su fito ne dukkaninsu daga nahiyar Afirka. Yawan adadinsu su huɗu ne, za su zo daga ƙabila ne mabambanta, garuruwa mabambanta, amma kuma uku daga cikinsu za su zo, za su baro mahaifarsu su zo garin da ɗaya yake, su haɗe gaba ɗaya saboda wata ƙaddara, amma an kasa gano wata ƙaddara ce. Biyu daga cikinsu suna da hasken fata, kuma biyu daga cikinsu baƙaƙe ne, sai dai gaba ɗayansu kyawawa ne da cikar sura ta maza da haiba da daidaito.
Tunda suna da bambancin tushe, ba su yi kama da juna ba. Kowannensu ya sha wahalar rayuwa a yarintarsa, amma wahalarsu tana yankewa ne a sanda suke kusa da haɗuwa. Kuma dukkaninsu suna aikata wani abu wanda yana da connection da junansu gaba ɗaya, wanda ya ƙara haɗe su a waje ɗaya. Gaba ɗayansu za a haife su ne a rana ɗaya kuma lokaci ɗaya, kuma kowannensu mahaifiyarsa za ta shaida cewa ta fara fuskantar ƙalubale ne tun daga ɗaukar cikinsa, kuma a ranar da za ta haife shi ta ga wani haske ya shige ta, yana shigarta ta ga ɗa ya fito suɓul, tamkar fitar fitsari, wato sam bata ji wuyar naƙuda ba. Daga sanda aka haife su, kowannensu zai ta nuna abubuwan ban al'ajabi har ya kai shekara 1, daga nan kuma zai zama yaro kamar kowa, wato zai daina nuna abubuwan al'ajabin nan. A lokacin da ƙaddarar da ba a santa ba ta haɗa samarin Nur waje ɗaya, za su haɗe kai su fara tafka ta'asa a doron ƙasa, sai dai ta'asar tasu ba za ta zamo cutarwa ga marasa laifi ba. Za su samu yalwatuwar arziki, sannan rayuwarsu za ta kasance tare da ɓoyayyen sirri wanda zai gagari tsatsubar matsubbata gaba ɗaya. Uku daga cikin samarin Nur za su mutu, ɗaya ne kawai zai rayu, kuma ɗayan da zai rayu wataƙila ya yi aure, amma ba zai samu damar yin aure ba har sai wata matsala tasa ta kau, wanda ba a san mece ce matsalar ba. Lokacin da malamin nan ya zo nan a maganarsa, sai mamaki da tsoro suka kama ni. Domin kam lallai al'amarin samarin Nur babban al'amari ne. Na ce masa, ta yaya za a gane cewa an haifi samarin Nur? Malamin ya ce an kai shekaru 20 da wasu abubuwa da ganin alamomin bayyanar samarin Nur, wato a yanzu haka samarin Nur suna nan. Kuma ko da a ce ba su a Najeriya, to ba su yi nisa da Najeriya ba. Na ce, ta ya zan gane saurayin Nur idan na haɗu da shi, kuma ta ya zai taimake ni? Malamin ya ce, ba za ka haɗu da saurayin Nur ba har sai lokacin da kake buƙatar taimakon nan. Sannan kuma da ka gansa jikinka zai baka, kuma za ka gane cewa shi ne ka gani a mafarki. Wannan shi ne ya sa na gane ka, ya kai saurayin Nur. Lokacin da Abdulaziz ya zo nan a zancensa, Suraj da Mashkur suka yi ajiyar zuciya. Hikayar ka tamkar sharar fage take idan aka kwatanta ta da hikayar mu samarin Nur. Tabbas ni ne wanda na yi saura daga cikin samarin Nur. Ni ne wanda ‘'yan uwana uku suka zo suka same ni a nan mahaifata Zaria. Ni ne ma'abocin sirrin da ya hana ni aure kuma yake damuna a koda yaushe. Mu haɗu a gobe January 15 domin jin ci gaban wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.